أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يا masu albarka, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna Allah subhanahu wa ta'ala godiya a bisa ni'ima da yake mana har kullum, raya mu da ba mu lafiya domin gabatar da wannan tafsiri mai albarka. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wurin fassara ma'anonin ayoyin Alƙur'ani daidai, ya fahimtar da su wasu, sannan kuma ya ba mu ikon aiki da su. Jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 32. Yau da ikon Allah za mu ɗora kan aya ta 33 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Na'am. Wannan sura mai albarka, wannan shine dama muhallin shahid na sura din insha Allah. Kan wannan gaba, wannan kamar wani sabon fefe ne wanda za a shiga, abin da ya shafi abin da surar ta kunsa kenan. Dama surar an kira ta da Ali Imran. A cikin wannan ayar nan ne ambaton Ali Imran ya zo. Amma Allah subhanahu wa ta'ala sai haɗo daga farko har zuwa ƙarshe duk al'ummomi daga na farko, daga Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa wanda za a haifa a ƙarshen duniya, duka Allah ta'ala ya sanya su a cikin wannan aya tilo ɗin nan guda ɗaya. Allah ta'ala ce inna Allah astafa Adam, Allah ta'ala ya zaɓi Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wa Nuhan, kuma ya zaɓi Annabi Nuh alaihi salatu wassalam shi ma, wa ala Ibrahim, kuma ya zaɓi mutan gidan Annabi Ibrahim, wa ala Imran, kuma ya zaɓi mutan gidan Annabi Imran, alal alami da akan duk duniya ko akan duka halittu gaba ɗaya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓi wannan gidajen. Sannan kuma idan muka lura, duka al'ummomin da suna ƙarƙashin wannan gidajen, amma abin da aka zaɓa su ɗin aka zaɓa, sannan kuma da wanda suka yi ayyuka irin nasu. Ba wai wasu a gidajensu suke amma kuma ba su yi ayyuka irin nasu ba, kuma don haka ban da su wurin zaɓe. Domin cewa inna Allah astafa al-istifa, wato.
Ka tantance, ka darje, ka zaɓa cikin masu kyau, ka zaɓi mai kyau kuma, shine istifa'i. Domin lafazin istafa daga safa ne, abu tataccen abu. Amma asali wannan wurin ta'un din na ta'un ne, istafa ne. Kamar a wannan kalmar ittarra, ita ma asalin ta'un din ta'un ne, ittarra kenan, amma sai a juyar da shi. Wannan shine ake kira wato alqalb a ilimin sarfu, a canza harafi, a kawo wani harafi mai makhraj ɗinsa, sai ya zanto makhraj ɗinsa wuri ɗaya ne, to sai ya wakilci wannan wurin, saboda duba ga wasu abubuwa. Yanzu wannan idan muka kalla akwai sadun, sadun a wurin karatu aka kawo mata ta'un a kusa da ita, to ba kowa zai iya fakkama sadun ɗin ba. To ta dalilin yana ƙoƙari ya furta ta'un, zai je kuma ya yi tarkikin sadun kuma ya lalata zance. To shi yasa idan akwai daman canza ta'un ɗin, to sai a canza. To shi ne sai ake canza su. Amma lokacin da za a yi aikin sarfu, lokacin da za a yi wazan, to dole sai an cire wannan ta'un ɗin, an kawo asalin ta'un ɗin. To wannan dai shi ne zaɓe. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi annabi Adam ya zanto annabi, sannan ya zanto jagora, sannan kuma ya zanto zuriyarsa zuriya ce mai albarka. Bayan haka daga annabi Adam, Allah ta'ala daga baya sai zaɓi annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Tun daga annabi Adam har zuwa lokacin da wato al'amura suka lalace bayan annabi Adam, wato duka annabawan da aka yi kafin zuwa annabi Nuh ba a shirka ba, ba a shirka. Sai dabdabe wato zuwan annabi Nuh alaihi salatu wassalam, sai mutane suka fanɗare suka koma shirka, har suke cewa la tazarunna alihatakum wala tazarunna waddan wala suwa'an wa yaghusa wa nasra, ko wannan manyan gumakansu da suke bautawa, alhali kuma gumakan ma sunayen salihan bayi ne. Amma daga baya shaidan ya zo ya lallaba ya ce ai ya kamata a bauta musu tunda sun wa addini aiki. Dama ita bid'a haka ta gada. Ita bid'a ita take gadar da shirka. Duk abin da Allah ta'ala bai ce a yi ba, annabi bai ce a yi ba, to da zarar an bi shi dole sai ya rikide, dole sai ya rikide, saboda babu mai kare shi. Amma abin da Allah ta'ala ya faɗa da abin da manzon Allah ya faɗa, Allah da kansa ya ce ya ɗauki alkawarin kare shari'arsa, shine Alƙur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya faɗa cikin hadisai, Allah subhanahu wata'ala yana kare hadisansa ta hanyar mazaje, su ne manyan malamai wanda suka san ilimin hadisi. To Allah ta'ala ya ɗora wa kare hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Yasa kake ganin malaman hadisi idan aka taɓa hadisi guda ɗaya, gaba ɗaya haukata suke a duniya, kaga suna ta amayar da ilimi saboda an taɓo wato hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka kaga ba wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. Wannan yake nuna maka lalle ashe hadisi tare da Alƙur'ani, saboda an kare Qur'ani, hadisin ma kuma gashi ana kare shi. Da haka hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam suna tare da Alƙur'ani. To Allah ta'ala wato bayan turo annabi Adam alaihi salatu wassalam, daga baya kafin zuwa annabi Nuhu, kamar yadda na faɗa, lokacin sai aka samar da shirka. Shine aka turo annabi Nuhu a matsayin annabi manzo. Shi ma da ya zo, zuriyarsa ita ta wanzu, domin annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da ya kira mutanensa kaɗan suka karɓa.
Sai zanto Allah ta'ala halakar da su, ya turo ruwan tufan aka halakar da su gaba ɗaya. Wanda Annabi Nuh ya kwasa a cikin jirgin ruwansa su ne suka wanzu. Kowane mutum daga gan shi a duniya, dolensa ko yana so ko ba so, yana ɗaya daga cikin tsatson Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Tunda daga wannan lokacin aka halakar da mutane, aka bar wannan zuriyar tashi ita kaɗai. Sannan kuma daga baya, shi ma bayan zuriyarsa ta shuɗe, sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Da Annabi Ibrahim nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. To kaga an gama zaɓe kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin wato Ali Ibrahim alaihi salatu wassalam. Domin Annabi Ibrahim shi ya haifi Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, Annabi Ismail da Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam. Wannan ‘ya'yansa ne guda biyu. Annabi Ishaq shi ya haifi Annabi Yaqub, shi kuma Annabi Ismail ta tsatsonsa ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito. To kaga duka zurriyarsa ne, Bani Isra'ila duka gaba ɗaya zuriyar Annabi Ibrahim ne. Sannan kuma bayan shuɗiyar Annabi Ibrahim nan kusa-kusa su ne Ali Imran. Ali Imran su ne masu wannan sura. Su ne Annabi Isa, Zakariya, Yahaya, Maryam, mahaifiyar na Maryam, dukka wa'annan mutanen suna ƙarƙashin wato gidan Imran alaihi salatu wassalam. Imam Ibn Kasir yake cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana labarta mana lalle shi ya zaɓi wannan gidajen da ya zana a bisa dukkan wato mutanen duniya. Wastafa Adam alaihi salam khalaqahu wa khalaqahu kai biyadihi. Allah ta'ala zaɓi Annabi Adam wanda ya halicce shi da hannunsa, shi Annabi Adam. Wa nafakha fihi min ruhihi, sannan kuma ya busa masa a rai daga gare shi, shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wato ba wai daga ransa ba, a'a, daga gare shi. Ran yana wurin Allah ne, sannan kuma sai aka busawa Annabi Adam shi, ba kamar yadda magabta suke faɗa ba. Wa asjada lahu mala'ikatahu, mala'ikun Allah gaba ɗaya suka masa sujuda. Wa allamahu asma'a kulli shay'in, nan take Allah ta'ala sanar da Annabi Adam dukkan ilimi gaba ɗaya. Wa askanahu aljanna, ya zauna da shi a cikin aljanna. Thumma ahbatahu minha, sannan kuma ya fitar da shi, ya sauko da shi nan duniya. Lima lahu fi zalika min alhikma, tare da wato sauko da shi din zuwa duniya akwai hikima. Malai ce wastafa Nuhan alaihi salam, sai Allah ta'ala daga baya kuma ya zaɓi gidan Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, wa ja'alahu awwal rasul, sai sanya shi ne farkon manzo. Annabi Adam ba manzo ba ne ba, annabi ne shi kawai. Saboda kafin sa babu shirka. Babu shirka, saboda sai an samar da shirka sannan manzo zai zo. Amma idan barna ne, to annabi ne zai zo. In dai bid'a ne da barna suka yi yawa, to annabi za a turo. Amma idan shirka ta mamaye duniya, ba annabi ba zai iya kawar da ita ba, dole sai manzo, manzo kuma zai zo da littafi. Shi yasa malai ce waje ala ku awwala rasulin, ya sanya shi ne farkon manzo. Ba asabu ila ahli al-ardi, wanda ya turo shi zuwa ga mutanen duniya. Lamma abadan nas al-awsan, lokacin da mutane suka bauta wa gumaka, wa ashraku fi dinillahi, suka hada Allah da wasu ababe a cikin addini, ma lam yunazzil bihi sultana, abin da ba a saukar da wata hujja a kanta ba. Wantaqama lahu lima qalat muddatahu baina, wato har lokaci da yayi tsawo, sai aka turo shi ya da'u ila Allah laylan wa naharan, yana kiran su dare da rana, sirran wa jaharan, kamar yadda Allah ta'ala kawo a cikin suratul Nuh alaihi salatu wassalam, bayanin ya gabata a nan. Wastafa ala Ibrahim wa minhum sayyidul bashar Khatimul anbiya ala al-itlaq. Wannan Allah ta'ala ya zaɓi mutanen gidan Annabi Ibrahim, daga cikin su kuma aka samu sayyidul bashar, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa khatamul anbiya ala al-itlaq, shine cikamakin annabawa. Wa ala Imran, wal murad bi Imran hadha huwa walid Maryam. Abinda wanda ake nufi da Imran ana shine mahaifin na Maryam bintu Imran, ummu Isa ibn Maryam alaihi salam. Wannan zuriyar gata nan. Sai Allah ta'ala ce zurriyatan ba'daha min ba'd. Zurriya ce wannan kan wannan, wannan kan wannan, daga wannan sai wannan. Haka Allah ta'ala ya tsara su daga Annabi Adam, zuriyarsa ce gaba ɗaya, tare da annabawan da aka yi tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuh. Mutane suna da yawa, annabawan ma suna da yawa. Su Idris, su Shitu, zuwa ne duk suna tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, duk suna wannan tsakankanin, da wasu ma annabawa masu ɗimbin yawa. Shine Allah ta'ala ce zuriyatun ba'dha min ba'd. Sannan kuma daga Annabi Nuh din zuwa Annabi Ibrahim, nan ma akwai annaba masu yawa. To zuriya ce ta Annabi Nuh, silsilar ta haka take. Sannan kuma daga nan har zuwa ƙarshe. Allah ta'ala ce wallahu sami'un alim, lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai ji ne kuma masani ne. Allah ce id qalat imra'atu Imran, ka tuna lokacin da imra'atu Imran qalat, matar Imran tace, rabbi, ya Ubangiji, inni nazartu laka ma fi batni, ya Ubangiji, ni na yi bakance akan abin da ke cikin ciki na. A lokacin tana da ciki, lokacin ta yi ciki, to wannan cikin sai ta yi bakance a kansa, ta yi bakance a kansa muharraran, wato wanda zai zanto mai yi wa addini hidima. Ka taqabbal minni, ya Ubangiji, ka karɓa daga gare ni, ma'ana ka amshi wannan addu'a ta. Idan na haifi wannan yaron, ya zanto shine mai hidima na masallaci. Masallacin kuma shine Baitul Muqaddas kenan, Jerusalem. Innaka antas samiul alim, lalle kai mai ji ne ko masani ne. Bala yake cewa imratu Imran hadhihi ummu Maryam bintu Imran alaihi salam, wa hiya Hanna. Haka malaman tafsiri gaba ɗaya suka ce sunanta Hanna, yasa ake kiran wato wasu mata Hannatu. To Hanna sunan wato matar Annabi Imran alaihi salatu wassalam. Lokacin da ta ɗauki ciki, sai ta yi wannan bakancin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka sha faɗa, shi bakance dama idan aka yi shi dole a cika. Kaga bakancen da ta yi ita namiji ne. Idan ta haifi wannan, ko ta ɗauka namiji ne, idan ta haife shi matsayin namiji, to za ta bayar da shi ya yi ya hidimar masallaci. To kaga sai zanto ko ba namiji ba ne ba. To yanzu dole, tunda bakance ka'ida wajibi ne, an ɗauke shi a cika. Amma idan da bakance ta yi ba, to da ba za ta kai na Maryam ba ta zanto khadima ga masallaci ba, saboda mace ba a kai ta ta zanto tana hidima ga masallaci, saboda masallaci wurin na maza zalla a bisa ka'idar farko kenan. Sai dai in an ware wani wurin, ko kuma an sa wani shamaki, ko kuma wanda zai hidima ga masallaci ya shara, ya kulle, ya buɗe, ya kaza, ya kaza. Amma ta riga ta ɗauki alkawari na bakance, dole ne. Shi ne a nan wato kissar ta fara daga nan: idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni, wato abin da ke cikin ciki na, na yi bakacensa zuwa gare ka ya Allah. Sannan Kuma ta nemi Allah subhanahu wataala kuma ya karɓi wannan ibadar nata na bakance, domin ibada ne. Sannan kuma ta tabbatar wa Allah subhanahu wataala shi mai ji ne, ma'ana nan take ita ta tabbatar Allah ya ji ta. Sannan komi ta tabbatar ma Allah shi mai ilimi ne, bi ma'ana ya san abin da ke cikinta, sannan kuma ya san abu ƙudurin da ke cikin zuciyarta. Bi ma'ana da gaske take, ba da wasa take ba. Saboda me? Tun da ta san wa'annan siffofin na Allah, to lalle ta san Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, ka karanta ayar gaba.
فلما وضعت قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Na'am. Allah ta'ala ya ce falamma wada'atha, Allah an yi kaka hawa ta na'ura. Kare ka ci da na ƙara samu ta ita. Falamma wada'atha, lokacin da ta haife ta. Qalat, sai ta ce rabbi, ya Ubangiji, inni wada'tuha unsa. Ya Allah, ni na haife ta mace. Amma da na ɗauka namiji ne, na haife ta mace, kuma gashi na yi alƙawari, yanzu ya za a yi kenan? Wallahu a'lamu bima wada'at, kuma Allah shine mafi sanin abin da ta haifa. Ko kuma wallahu a'lamu bima wada'at, Allah shine mafi sanin abin da na haifa. Wasu ƙurra sun karanta a haka, amma wannan shine mashhur, wallahu a'lamu bima wada'at, sai zanto jumla ce i'tiradiyya, wallahu a'lam bima wada'at. Amma idan aka ce wallahu a'lam bima wada'at, to jumla ce wanda ke cikin zancen ita, wato wannan matar Annabi Imran alaihi salatu wassalam. Amma aka ce wada'tu, ayan aka ce wada'at, to jumla ce i'tiradiyya, tana magana, bayan ta yi magana sai Allah ta'ala sako maganarsa. Tunda a nan ta ce falamma wada'tuha qalat rabbi inni wada'tuha unsa, kaga zancenta sai zanto wa laysa dhakaru kal unsa. To sai Allah ta'ala ya ce wallahu a'lam bima wada'at. Dama cikin zance ana haka. Idan da ka'idar rubutu ne, ana rubutu kana magana sai ka kawo maganar wani a tsakiya, to dole za ka sa zane ɗaya a nan, ɗaya a nan, sai ka sa wannan jumlar a tsakiya, amma zane ɗaya ɗaya za ka sa. Wannan shi ne zai nuna duk mai karatu in ya zo, in ya ga wannan ɗan zanen guda ɗaya a nan, guda ɗaya a nan, jumlar tana tsakiya, to ya san wannan jumlar ba taka ba ce ba, ka ɗauko ta ne ka kawo ta, shi ne jumla itiradiyya. To da aka karanta haka haka ne, saboda abin da ya sa wasu suka karanta da haka ne, saboda gaba ɗaya aya ita ce take magana. Kaga falamma wada'atha qalat, cewa daga qalat din zancenta ne, rabbi inni wada'tuha unsa. Sai ta ce walaysa dhakaru kal unsa, amma kuma namiji ba kamar mace yake ba, tunda ni na so a ce namiji ne, gashi kuma na haifi mace, kuma namiji ba kamar mace ba. Dan kamar a ce mace kuma na haife ta mace, kuma mace ba kamar namiji ba, ba za ta yi aikin namiji ba. To amma a nan saboda me shi namiji ne babba, da aka fara ambatan shi, walaysa dhakaru kal unsa. A ka'idar ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Wa inni sammaytuha Maryam, Ni na sa mata suna Maryam, wa inni u'idhuha bika, lallai ni ina neman tsari daga gare ka, ina nema mata tsari daga gare ka ya Allah, wa zurriyataha, da zuriyarta gaba ɗaya, daga me? Mina shaitanir rajim, daga shaitan jefaffe. Anan ta ce wa inni sammaituha Maryam. Maryam aka ce a wancan yaren nasu abin da ake nufi kamar a ce Amatullah, baiwar Allah, kamar a ce Abdullahi, bawan Allah. To idan mace ce sai a ce Amatullah, to shine Maryam. Ala ayi halin dai wannan dai suna ne, shi suna ba sai an fassara shi ba, ko ba kawo ma'anar suna ba, ma'anar zance zai fito daidai, in kuma an kawo ƙarin bayani ne kawai. A ƙarƙashin wannan ayar mala yake ce falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at. Wa laysa dhakaru kal unsa ay fil quwwati wal jildi, wato a wurin ƙarfi mace ba ɗaya take da namiji ba. Saboda me yasa aka yi haka? Saboda ai aiki ne za a yi na ƙarfi. Aikin masallaci ba aiki ba ne na bayarwa a zauna akan tebur a ofis a yi ta abu da akwai share-share, akwai rufe ƙofa, akwai buɗe ƙofa, akwai gyara wurin da ya lalace. Ayyuka dai suna nan da yawa a masallaci. Yanzu masallaci guda ɗaya mutane nawa ake sawa a ce su yi aikin masallaci? Wannan ya kaza, wannan ya kaza, wannan ya wanke, wannan su wanke kafet, wancan su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, da masu gyaran fankoki. Ayyuka dai ga su nan, kaga ayyuka ne gaba ɗaya na maza. To akwai bambanci, Allah har ya kawo wal jildi. Ta hanyar fata ma akwai bambanci tsakanin fatar namiji da fatar mace. Lalle fatar mace ba ta ɗaukan abin da fatar namiji take ɗauka. Bil ibada, a cikin ibada ma babu yadda za a yi mace ta kai namiji. Wa khidmatil masjid al-aqsa, sannan kuma da yi wa wannan masallaci na nesa hidima. Wa inni sammaituha Maryam, qala fihi dalalatun ala jawazi tasmiya yawm al-wilada. A cikin wannan ayar za mu gane lalle akwai me, akwai hujja a bisa halaccin ambaton sunan yaro ranar da aka haife shi, wanda shi ne ma Ƙur'ani. Ranar da ka haifi yaro ko aka haifa ma yarinya, a rannan za a ambaci sunan. Akwai zancen da aka zo da shi na sai sati ya dawo sannan za a ambaci sunan, amma hadisin bai da ƙarfi kamar tunda shi wannan ga aya, sannan kuma akwai hadisai, akwai kuma aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gudana, akwai aikin sahabbai ya gudana, ga aikin wannan baiwar Allah shi ma ya gudana, kuma tare da haka Allah ya kawo shi a cikin Alƙur'ani. Dan haka babu ba wata hujja, babu dalili da za a ajiye wannan zantuttukan gaba ɗayansu, sai a ɗauki wancan a ce shi ne, a ce zance guda ɗaya ya kore duka wa'annan zantuttukan, bai yiwuwa. Don haka abin da ya fi dacewa, ranar da aka haifi yaro ko yarinya, a rannan za a rana masa suna, a rannan za a raɗa suna. Kuma haka ɗin yana bayuwa zuwa ga fa'idar haka. Yanzu misali, sai aka haifa maka yaro ko yarinya, sai baka naɗa a raɗa masa suna ba da aka haife shi, bayan kwana ɗaya sai mutu, ko bayan kwana biyu, ko kuma ana gobe suna sai mutu, kuma an sha yin haka. To yanzu ya za a yi? Ya za a yi? Me za a ci? Kaga ba magana kenan. Sai dai a ce ya koma, to waye? Ko ta koma wace? To amma kaga ashe akwai hikima cewa da an haifa maka, ka ɗauko shi aka wanke, sai a yi masa me? Sai a sa masa dabino a baki ko ta hanniya, to sai kuma a yi, sai a raɗa masa suna da Bahaushe yake cewa raɗa. To me yasa Bahaushe yake cewa raɗa? Me dalili?
Nuna da a kunna ake.
Ai, ba wuce kenan. Eh, kusa da kunne ba, shi ne raɗa. Ya zaba wasu mai ke cewa raɗin suna. To kuma haka ɗin daidai ne? Ai, haka ɗin daidai ne? A kunne za a raɗa wa jariri suna ko kuma?
Ina ga sun yi amfani da hadisin da ake ci za a masa kiran sallah.
Eh, a kunnen dama ko?
Dama ne.
To shi ma bai inganta ba.
Na'am.
Canzu ya za a yi? Shi kuma kiran sallah ba raɗa ba ne ba ai kuma.
Shi da a yi wanda wajen.
Shi kiran sallah da inda ke da ƙarfi ne. Wa iza nudiya lis salati, annida bir raf'i sauti shine asalin nida. To ai ba wai dole sai an raɗa ba. Kawai daga nesa ma aka ce an haifa maka wa abin nan, namiji ko mace, kawai daga nesa ma, to na sa masa suna kaza, ko a waya ne, na sa masa suna kaza, na sa mata suna kaza, ba ka nan ba a waya ba, kuma yayi. Domin ka kalli ka'idar ana kana kallon wannan, falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha wa inni sammaituha, kai tsaye kawai sammaituha Maryam. Bata ce ta yi kiran sallah ba ko ta da ikama ko makamancin haka. Amma bari mu gani idan muka zo kan zantuttuka wanda ayyukan annabi akwai kiran sallah ko babu, za mu gani insha Allah. Sai yake cewa fihi dalalatun ala jawazi at-tasmiya yawm al-wiladati kama huwa adh-dhahir min as-siyaq, kamar yadda yake zahiri wurin siyakin ayar makarantanta, li'annahu shar'a min qablina, saboda ai shari'a an shar'anta musu ma gabanin mu akwai shari'a ai. Faqad haka muqarraran wa bidhalika thabata as-sunna an Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam haythu qala: wulida li laylata waladun sammaituhu bismi abi Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an mun haihuwa da daddare, an haifa mun yaro, na raɗa masa, na sanya masa suna, sunan babana shine Ibrahim. Ɗansa Ibrahim ɗin nan, kaji yadda ya sanya masa suna. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce yayi sai da ya kira sallah a kunne na dama, ya tada iqama a kunnen hagu. Allahu akbar. Sai ce akhrajahu wa kadhalika thabata fihi ma an Anas bin Malik dhahaba bi akhihi hina waladathu ummuhu. Wato ya tafi dan uwansa lokacin da mahaifiyarsa ta haife shi ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa hanakahu wa sammahu Abdullahi. Wato ya sa masa abin nan, ya tauna dabino ya sanya masa a baki, sai ya ce sunansa Abdullahi. Wa fi Sahih Bukhari anna rajulan qala: ya Rasulullah, wulida li waladun, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, an haifa mun yaro, fama ismuhu, to me sunansa? Qala, sai ce ismuhu waladuka Abdurrahman, sunansa sunan babanka Abdurrahman. Wa sabata fi sahih aidan annahu lamma jaa Abu Usayd bibnihi yuhannikahu, wato lokacin da Abu Usayd ya zo da ɗansa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yuhannikahu, domin wato tauna masa dabino ya sa masa a baki, fa amara bihi abuhu faraddahu ila manzilihim, falamma ذكر رسول صلى الله عليه وسلم في المجلس سماه منذر. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi da Munzir. Da duka wannan zantutuka ga su yadda suka faru inda aka kawo su a sunnance, ba mu ji inda aka ce a yi kiran sallah ba ko? Sannan ko ba mu ji inda aka ce a yi jinkiri bayan haihuwa, nan take ake yin abu. Wannan shine sunna, ko ita ce sunna, bari mu Hausa gangariya. Ita ce sunna. Ranar da aka haifa maka, a ranar za ka sa suna, sannan kuma Ranar haihuwa in ta dawo a 7 kai in ya dawo, to shine za a aske kai, sannan kuma a yi walima in za a yi, sannan kuma a yanka hakika ko? To haka sunna ta tabbatar. Amma wanda suke kiran sallah, ina gani dukan mu na an mana kiran sallah da ta da iqama dukan mu. Eh, Allah ta'ala saka iya mu da alkhairi. Allah ya ji kansu da rahama wanda suka riga mu gidan gaskiya. Eh, sun yi iya abin da suka sani ne, sun yi iya abin da suka fahimta a lokacin da Allah ilimi bai zo musu ba. Amma mu tun da ilimi ya zo mana, to baka da hujja da za ka yi irin wancan ba. Eh, idan 'yan baya sun yi kaza, to ka musu uzuri, ilimin su ne. Kar kuma ka zarge su, ka ce 'yan bid'a ne ko 'yan shirka ne. A'a, kar ka yi haka, kar ka yadda. Kai musu fatan alkhairi, domin shi har kullum mumini dan uwansa mumini wanda ya shuɗe bai masa mummunan fata, har kullum yana masa kyakkyawar fata ne. Sannan kuma tsakaninka da wanda suka gabace ka shine addu'a, bai ka roƙa musu gafara. Haka Alƙur'ani ya karantar da mu, wanda suka gabace mu mu nema musu gafara, ko da sun yi laifi, kuma ko da mun ga laifin nasu ƙarara, kuma ba za mu rinka cewa sun yi kaza na laifi, a'a, haka ma bai halatta ba. Ana so mu rinka faɗin kyawawan ayyukansu kaɗai. In ya kama a faɗi wato mummunan aikinsa akan dole, to kana gama faɗa kuma sai ka ce Allah ya yafe masa. Misali kamar a cikin karatu, ko malami ya rubuta littafi, kana karatu sai ga yayi kuskure. In ka karanta kuskure sai ka ce Allah ya yafe masa, amma wannan magana kuskure ce. Amma da Allah kuma shi lokacin da ya rubuta wannan wurin, in fa ya tabbata kuskuren ne, dan wani lokacin wani babban malami ya rubuta littafi, kai ne kake ganin kuskure saboda iliminka bai kai wurin ba, amma inda iliminka zai kai wurin, da za ka gano kai ma wurin ba kuskure ba ne. Saboda haka ya gudana a wurin malamai. Malamai da yawa sun faɗi wannan magana, sun ba da tarihin karan kan, sun ba da labari. Ce idan suna karatu a cikin wani littafi, sai su ja fensir a wurin, sai su sauka ƙasa, sai ce wannan magana kuskure ne, Allah ya fewa wanda ya rubuta wannan littafin. To ana nan ana nan kuma suna ci gaba da karatu, suna idan suka sake komowa sai suka ashe maganar nan daidai ce, su ne suka yi kuskuren fahimta shi. To shi yasa ba ake ta samun matsaloli malamai, musamman ƙananan malamai. Eh, ƙananan malamai na nufin yayin mu kenan, da mu ire-iren mu almajirai ake kiran mu. Shi yasa kake ganin ana samun matsaloli. Kowa kawai ya karanta littafi ya gani ko iya larabcinsa iya fahimtarsa kawai shi kenan, sai ya zo ɗora shi akan al'umma, ya ce kuma dole sai an aiwatar da wannan abu. Kuma wannan abun shi ya kawo fa a ra'ayin Boko Haram. Boko Haram da irinsu Madakhil, dukansu littattafan da kake karantawa su ne suke karantawa. Ɗan Boko Haram da Madakhil littattafan su ne littattafan Ibn Taymiyya, a Salihul Usaimin, Salihul Fauzan, duk wa'annan su Bin Baz, duk littattafan su ne ba. A nan ne suke karantawa, kuma kai ma nan ka karanta, kuma kai baka zama ɗan Boko Haram ba. Kuma su da suka karanta kuma sai suka zama ‘yan Boko Haram. To me ya faru? Kuma littafin ɗaya ne, ko bugun ma ɗaya ne. To me ya faru? Fahimta. Fahimta ce. Da haka magabata ba a zargin su, sai dai a musu addu'a. Da haka ko sun mana kiran sallah a kunnuwanmu, wannan ba laifi ba ne ba. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, shi ne kawai za mu ce. Na karanta.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Ba can ta yi addu'a ba, to Allah ta'ala ya karɓa mata. Fataqabbalaha rabbuha, ubangijin sai ya karɓa mata, biqabulin hasanin, da wani irin karɓa kyakkyawa, kyakkyawar karɓa Allah ta'ala ya wa addu'anta. Wa ambataha nabatan hasana, sannan kuma ya raya wannan yarinyar a bisa tsari mai kyau. Wa kaffalaha Zakariya, sai annabi Zakariya ya riƙe ta. Kaffalaha bi tashdid, domin lafazin daga kaflu ne ko da zanto kafi. Kaffala, kaffala kamar a ce asalin kafala ne, to amma aka ce kaffala akwai bambanci kenan. Kamar me? Nazala da nazzala. Nazala saukarwa, nazzala sassaukarwa da yawa. To kaga nan kaffala wato shi ya riƙe ta, ya ɗauke mata komai na rayuwarta, shi yake kula da ita shi kaɗai, ba wanda yake taya shi. Shi ne kaffala ɗin ke fa'idantarwa a wafawun ɗin tashdidi. Shi ne wa kaffalaha Zakariya, annabi Zakariya sai ya riƙe ta, yake mata komai. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab, duk lokacin da annabi Zakariya ya shiga cikin mihrab ɗinta, wajada indaha rizqa, sai ya samu abinci a wurinta. Zai kawo mata abinci, kawai sai ya samu an riga an kawo mata abinci. Kuma in ya kalli abincin ba irin na gidansa ba, ba irin na garinsu ba, ba irin na zamaninsu ba, ba irin na ƙasarsu ba, wani abinci kala daban. Qala, sai ya ce, ya Maryamu, ya ke Maryam, anna laki hada, wannan daga ina yake zuwa miki? Wa yake kawo miki wannan? Na san dai nauyin ki gaba ɗaya kaina yake, ko ban ce kowa ya kawo ba, ni kaɗai nake kawo miki abinci, amma kuma gashi na ga abinci. Qalat huwa min indillah, sai ta ce wannan daga wurin Allah yake. Kafin ta ce min indillah ɗin nan, ransa ya ɓaci, saboda yana ganin wani kenan yana sadadowa yana shigowa kenan, ko yana taraddudi. Amma tana cewa huwa min indillah, sai hankalinsa ya kwanta. Sai kuma ta ƙara ta inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi. Allah ta'ala na arzuta wanda ya ga dama bighairi hisabin, ba tare da bincike ba. Wannan ayar cewa fataqabbalaha rabbuha bi qabulin hasanin, Allah ta'ala wato ya karɓi addu'ar ta wani irin karɓa kyakkyawa. Wani irin karɓa kyakkyawa ne? Shine wa ambataha nabatan hasana. Wa ambataha nabatan hasana shine mai qabulin hasanin din. Domin Allah ta'ala karɓi addu'ar, sannan kuma ya raya ta kan yadda ita mahaifiyar take so ta nema, duk da ba namiji ba ne ba, amma Allah ta'ala sai ya ajiye ta, sai ta yi aikin maza, sannan kuma ta zama saliha, ta zama baiwar Allah ta gari mai ibada. Domin na Maryam Allah ta'ala ya tabbatar da ita abida ce, abida ce, kamar yadda ayoyin gaba insha Allah za su mana bayani. To a nan kenan za mu fahimci lalle annabi Zakariya da ya karɓi kafalar wannan baiwar Allah, tunda ba ‘yarsa ba ce ba, ‘yar ɗan uwansa ne, domin gidan suna da yawa, suna da yawa gidan, wa da ƙane, wa da ƙane, wa da ƙane. To baiwar Allah nan da aka haife ta, sai Aka ce to waye zai riƙe ta? Shi ma akwai shi bayanin a gaba. Amma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakful Maryam. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam baka nan lokacin da wannan gidan wa'annan mutanen wato suka yi me, suka yi canke akan wanda zai reni na Maryam. Domin akwai abin da ake yi a irin wannan zamani, mu ma irin wannan ya faru ko yana faruwa ma. Misali gida idan ana zaman lafiya, uba ya haifi mazaje kamar uku ko huɗu ko biyar, to ‘yar ɗaya daga ciki, to shi ba zai mata hidima ba, ba zai mata aure ba, hatta ɗaurin aurenta ma ba a gidansa za a ɗauki ɗaurin auren a kai a gidan wani, musamman in ƙane ne sai a kai gidan wa. To haka ake wannan ɗabi'ar. Ɗabi'ar tana da kyau tunda mutuntawa ne. ‘Yata in ce a je gidan wane, shi ɗin wane a madadina ne, shi ɗin wane ni ne, ya yi komai, na yadda da shi. Da kaga ba ƙaramin danƙon zumunci yake karawa, ko da yana fushi da kai, kuna zaman ɗarɗar da shi, to kawai in ka ɗauko ka ce to duk da auren ‘yata ya zo a kai ta gidan wani, shi ne babanta, wala sai ya sauko. Sai ga alaƙa ta dawo ta kullu da kyau. A madadin ne komai kawai kai a gidanka, kawai ‘ya'yanka naka ne, shi ma ‘ya'yan shi nashi ne. Shi ma idan ‘yarsa ta girma ko ɗan sai a ce a zo gidanka a yi. To abin da ya faru kenan. To kowa sai ya ce yana so, kowa ya ce shi a bashi. Sai aka rasa yadda za a yi, aka ce to a yi ƙuri'a kawai. Aka yi ƙuri'a, aka ce to shi kenan, kowa ya ɗauko alƙalaminsa da yake rubuta Attaura da shi. Kowa ya kawo alƙalaminsa da yake rubutu da shi. Sai a jefa su cikin ruwa, sai a kawo ruwa, ruwa ko a kwano ne ko a makogi ne, a kawo ruwa. A jefa, kowa ya jefa alƙalaminsa. A ƙa'idar alƙalami, aka jefa cikin ruwa mai zai a sama zai tsaya. To sai aka ce duk wanda alƙalaminsa ya nutse to shine zai riƙe Nana Maryam. To nan take kowa yana jefawa da Annabi Zakariya to sai ya ƙasa. Shikenan kowa sai mu baya. Shine Allah ta'ala ce kaffalaha Zakariya. Babu hayaniya kuma yanzu. To ga ƙuri'a ta aiki. Eh, ƙuri'a tana aiki. Sai dai akwai lokacin da ƙuri'a ta yi barna. Lokacin Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Eh, wannan ƙuri'ar ba ta daidai ba gaskiya. Fasaha ba ko? Kana min al-mudhadin. Kaga wannan ƙuri'ar gaskiya ta yi kuskure. Manzo annabi guda ta fada a kansa kuma a jefa cikin teku, kuma tekun ga shark nan ya buɗe baki dama already. Kaga wannan ƙuri'ar ba ta kyauta ba. Amma ƙuri'u da dama suna raba faɗa. Kaga wannan ƙuri'ar ta raba faɗa. Sai Annabi Zakariya ya daidaita. Duk lokacin da ya shiga inda take, mihrab ɗin da ya ajiye ta, sai ya samu abinci. A wata fassara kuma aka ce, wato anan rizqan ɗin nan ba abinci ba ne ba. Duk lokacin da ya je wurin ta sai ya samu mai wani ilimi. Sai ya samu wani ilimi daga wurinta. Wasu kuma suka ce a zai samu wasu takardu a wurinta, zai ce anna laki hada, daga ina wannan? Ce huwa min indillahi, daga wurin Allah suke wannan takardu. Amma fasarar ba ta da ƙarfi, na faɗe ta daidai kawai. Amma cewa rizqan alƙur'ani gaba ɗaya, idan aka ce rizq, to matakin farko, fassarar farko shine abinci. Eh, abinci shine arrizq a cikin alƙur'ani galibi. Kamar yadda za a ce azzannu a cikin alƙur'ani galibinsa al-yaqin ne ko?
Sai dai wurare ‘yan kaɗan kamar wuri biyu ko uku a cikin Alƙur'ani shi ne zannu yake a zaton, amma galibin zannu a cikin Alƙur'ani al-yaqinu ne. To shi ma arziku galibinsa a cikin Alƙur'ani duk inda ka gan shi ana nufin abinci ne. To shi yasa fassarar abinci ta rinjaya. Da aka ce rizqan, kamar mutanen aljanna Allah ta'ala kullama ruziqu min thamaratin rizqan, aga duka wa'annan dan a aljanna ai ba wani arziki yake nema ba ko? Abinci ne kawai aljanna ko arzikin ka ka riga ka same shi. Kullama ruziqu, duk lokacin da aka kawo musu abinci a rizqan, wani irin abinci na 'ya'yan itace. To kaga tunda kuma aka kawo 'ya'yan itace, kai ka ga ma ka san abinci ne dai. Shi yasa a nan abinci ne. Nana Maryam tana samun abinci daga wuri biyu. Zakariya ya kawo mata, Allah da kansa ma ya kawo mata. Kaga annan ita ce ‘yar lele kenan. Saboda menene? Za ta yi haihuwa, za ta yi wani irin haihuwa wanda ba taɓa yin irinsa ba, kuma za ta haifi ɗan da ba taɓa haifan irinsa ba, kuma shi ne tilo guda ɗaya, kuma yanayin haihuwarsa zai bambanta shi da haihuwar mutane gaba ɗaya. Yasa Allah ta'ala ya danganta samar da Annabi Isa da samuwar Annabi Adam. Allah ta'ala ya ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adam. Inda bambanci yake, khalaqahu min turabin ay Adam. Thumma qala lahu kun fayakun. To nan ne suka yi mashabaha din. Shi annabi Adam daga ƙasa turbaya aka mulmula, sai aka ce masa mai kun, kasance, bi ma'ana rai ya shiga, sannan ƙasar ta zama jiki, ta bayar da jijiyoyi da jini a ciki da ƙasusuwa da ɓargo da gashi da komai. Ƙasar an mulmula ta, amma sai aka ba ta ikon cewa kun Adam, ke ƙasa ki kasance Adam da surar da Allah yake so. Nan take ƙasar sai ta samar da annabi Adam. To shi ba annabi Isa ba da ƙasa aka halice shi, da kun ɗin ne. Ta aka yi kun fayakun, shi ma sai ya kasance. Shi yasa in ka kalli kissar haihuwar da na Maryam da ta haifi annabi Isa, fa ajaaha al-makhab. To fa'un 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 aka yi ta me a daga farko dai, fattaka min ahliha makanan sharqiyyan fa atat kaza kaza fattakaza kaza, fa'un aka yi ta amfani da shi, bi ma'ana fa'un ta'aqqub, fa'un taqibiyya. Daga wannan ba wata tazara da aka ɗauka, sai wannan, sai wannan, sai wannan, daga ɗaukan cikin nata har zuwa haihuwarta duka gaba ɗaya a cikin sa'a ɗaya ne. Kawai yadda za ka gwada dai, daga inda ta taho ɗin zuwa inda za ta haihu, da wurin yana ɗan tazara. To a nan ne cikin aka samar da shi har aka komai da komai, aka yi komai da komai. To kaga kenan nan kunne, saboda ba irin cikunan sauran bani Adam ba ne ba, daga ruwa ya koma jini, ya koma tsoka, sannan kuma daga tsoka kuma a yi ta sarrafa shi har ya kai mai wata 9, wani ma ya kai wata 10, wani kuma ya gaza haka, sannan a haife shi. Kaga akwai tazara mai yawa, kusan shekara guda. Amma wannan kuma lokaci ɗaya ne. Shi yasa aka ce wato sun yi mushabaha da kun. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. To saboda haka shi yasa aka inganta ta, saboda za ta yi wannan haihuwa da ba a taɓa yin irin ta ba, ko ba a sake irin wannan haihuwar ba. Kaga wanda za a samar da wannan abin a wurinsa, ai yana da kyau inganta shi. Shi yasa na Maryam aka inganta ta, wa ambataha nabatan hasanan din kenan. To Sannan kuma ga abincin da take samu daga wurin Allah subhanahu wataala. Wannan abincin shi ma yana da tasiri. Abinci da ake ci daga wurin Allah, kaga ba wani cutarwa, ba komai, lafiyayyen abinci ne. Sannan kuma wannan abincin tabbas zai ƙara imani, zai ƙara kusanta ka ga Allah subhanahu wataala. Qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. Allah ta'ala yana arzuta wanda ya ga dama ba tare da bincike ba. To sannan kuma a wani ɓangaren shi abinci karan kansa shi ma arziki ne. Domin duk neman arzikin da za ka yi, duk neman kuɗin da za ka yi a duniya, abu na farko shine abinci. Abu na farko shine abinci. Shine wanda za ka buƙata a yi ne sau adadi mai yawa, abinci da abin sha. Sannan me tufafi su biyo baya, sannan me matsugunni ya biyo baya. Wannan ababen guda uku ai su ne me sai abin hawa, guda huɗu su ne rayuwa, sannan kuma su ne arziki. To amma karin fara arziki wanda yake da alaƙa da ɗan adam kai tsaye, wanda in babu shi za a iya rasa shi ne abinci da abin sha. Ɗan adam zai iya rayuwa bai da riga, amma sai dai me addini bai halatta ba. Ɗan adam zai iya rayuwa babu gida. To idan haka ta faru babu yadda zai yi, sai ya rayu a haka. Amma wannan ba haramci ba ne ba. Ɗan adam zai iya rayuwa babu abin hawa, shi ma babu aibi a ciki. Amma kuma me abun so ne ka samu wannan abubuwan gaba ɗaya ka haɗa su. Shi ne a nan Allah ta'ala ce yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi, wato yana ciyarwa ba tare da ya bincike ba. A nan Allah ta'ala kenan yana ciyar da ita ba tare da ya bincika ana kawo mata abinci ko ba a kawo mata. Bai wannan binciken, bai wannan binciken ba. Wancan daban, wannan daban. Ko malamai suka ce abin da ake kawo mata wato fakiha ne, kayan marmari ne na aljanna. To kaga kuma kayan marmari ba zai kore wato wancan abincin na gidan wa Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam. Da Allah a lokacin su abincin da suke ci sai mu kwatanta mu da abin da muke ci, kamar shinkafa kenan ko. To shi idan yana kawo mata shinkafa da nama, to kaga Allah ta'ala sai ya kawo mata mai fruit. To kawo ku a tsarin rayuwa ta dan adam, jikin dan adam yana son me a fara cin fruit, sannan me a ci abinci, sannan a gama cin abinci a ƙara cin mai fruit. To shi yasa idan ya kai abincin nashi sai ya samu an riga an kai, kuma har ta riga ta ci. To kaga da aka kawo wannan abincin kuma sai ta ci. To shine Allah ta'ala ce inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. Na'am.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Na'am. Kuma Allah a cikin hikimarsa wa'ancan duka da suka nemi kafalar na Maryam, Allah ta'ala bai ba su, duka suna da 'ya'ya. Shi Annabi Zakariya shi ne bai da ɗa. To sai Allah ta'ala cikin ikonsa da kudurarsa ya sa alƙalaminsa sai ya nutse a cikin ruwa. Za ka ce to shi ne zai daidaita. To a nan Annabi Zakariya yana kawo mata abinci, sannan kuma yana samun wancan abincin. Kuma sannan in yayi tambaya sai a ce wannan daga Allah yake. To a nan ne sai ya fahimci, oke, ashe kenan yanzu ni ina buƙatar haihuwa, in matata ba ta haihuwa. To kenan yanzu tun da Allah yana kawo abinci ga bawansa, kenan idan na roƙe shi ɗa, zai sauko min da ɗa daga sama, daga wurinsa, ya zanto ɗana. Tunda ni ba na haihuwa, matata ba ta haihuwa, saboda sun sadu da haihuwa, kuma sannan shekaru sun ja. To sai ya fahimci, to tunda Allah ta'ala mai arzikawa ne ba tare da ya bincike, kuma har yana sauko da abinci, Shi ma bari ya roki Allah subhanahu wataala ya sauko masa ɗan sukutum. Annabi Zakariya so yake kawai jefo masa jariri yana nya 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 kawai riƙe. Aje bai zane ba, lamarin ba haka ba ne ba. To shine Allah ta'ala ce hunalika, a nan ne fa, ko a can ne, a can ne da Annabi Zakariya ya ga wannan abubuwan, da'a Zakariya rabba, sai Annabi Zakariya ya roƙi ubangijinsa. Sai ya ce me? Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan. Ya Ubangiji, kamun baiwa, kamun baiwa min ladunka, daga wurinka nake so, zurriyatan, samu ɗa wanda zai gaje ni. Idan ka samu ɗa guda ɗaya ya haihu, to daga nan wannan hayayyafar da ake shi da zurriya, shi da zurriya. Malamai sun tattauna akan lafazin zurriya ma, aka ce wai me yasa ake kiransa zurriya? Aka ce zurriya daga zarra ne, zarra da aka sani. San rayuka gaba ɗayansu asalin su zarra ne, alimin zarra ake kiransu ko alimin zarra. Kafin mu zanto alimul ins, to muna alamul azzar a dunkule dukan mu gaba ɗaya, wato alamun zarra rayukan ne, wasu ƙananan abubuwa ne wanda ba sa kalluwa ma a ido. To shi yasa ake kiran zuriya da wannan kalmar. To shi a bashi zuriya, ita ma zuriyar kuma tayyiba, saboda me? Ya ga halayen na Maryam, yadda Allah ta'ala inganta ta, kyautata ta, saboda mene? Addu'ar mahaifiyarta. Addu'ar mahaifiyarta sai Allah ta'ala kyautata ta. To shi ma yanzu so yake a bashi ɗa, sannan kuma a kyautata shi ya zanto kamar Nana Maryam. Shi ne anan Allah ta'ala ce hunalika da an Zakariya rabba. A can ne Annabi Zakariya da ya ga wannan abubuwan sun faru, shi ma sai ya tashi ya roƙi ubangijinsa ya bashi ɗa daga wurinsa. Innaka sami'ud du'a. Sai ce na sani lalle kai Allah mai jin addu'a ne, na san kaji ne kuma na san za ka bani. Wanda shi ne yake har kullum abin da nake faɗa kenan, abin da muka rasa ɗin kenan, abin da muka rasa ɗin kenan. Mu tabbatar ma Allah wa'annan siffofin nasa. To shi kaga Annabi Zakariya ya tabbatar ma Allah wannan siffofin nasa. Shi mai jin addu'a ne, shi mai bayarwa ne, tunda ya gani an ba wani, tunda ya ga an ba wani, ya san ba zai gagara ba shi ma a bashi. To shi yasa sai wannan addu'a. To an yi hakan koko ne? Na'am.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى، أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Na, to shi ba addu'arsa an karɓa Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ya ce me? Innaka sami'ud du'a. Kai mai ji ne mai karɓa addu'a. Tunda ya tabbatar ma Allah haka kuma Allah ya ga zuciyarsa, nan take Allah ta'ala sai ya tura mala'iku. Allah ce fanadatul mala'ikatu, sai mala'iku suka kira shi, wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, yana tsaye yana sallah a cikin masallaci ko a ce cikin mihrab. Bambancin masallaci da mihrabi shine masallaci inda jama'a gaba ɗaya ke zuwa a yi jam'i, mihrabi kuma a saman masallaci ake yin sa, a saman masallaci ake yin sa. Wannan sai ka je ƙasashen Larabawa suna irin wannan har yanzu, ka je irin ƙauyuka suna irin wannan abu. Ko kuma idan ba halin ɗorawa a sama, to masallaci za ga yawancin masallatai in ka je gaban liman za ga akwai ɗaki a nan, akwai ɗaki a nan. Wannan abin duk mihrab ne. To tun da shi ganawarsa ne tsakaninsa da Allah ne, ba sallah ce ta farilla balle ya fito ya yi limanci.
Kuma ba a lokacin sallar farilla ba ne ba. Wannan ya nuna cikin dare ne, domin cikin dare ne ake kiyama. Sai aka ce wa huwa qa'im yusalli fil mihrab. Tunda an zo da lafazin qa'im, to ana nufin qiyamul layl. Da sai an kawo maka magana, ba sai an ce maka wai da daddare na sallah. Tunda an ce huwa qa'im, to shikenan kai tunda ka san qiyamul layl ake da daddare, to abin da yake kenan a cikin mihrab ɗinsa. Sai ga sako ya zo masa, annallaha yubashshiruka, lalle Allah ta'ala yana maka albishir bi Yahya, da yaro sunansa Yahya, musaddiqan bi kalimatin min Allah, sannan kuma mai gaskata wato kalma daga wurin Allah, wa sayyidan, kuma jagora ne, shugaba ne, wa hasuran, kuma kararre ne, sannan kuma wa nabiyyan, kuma annabi ne, min as-salihin, kuma yana ɗaya daga cikin salihan bayi. Kaga shi wannan addu'a ta sa ayya, shi yana jiran a turo ya gada kaga, amma albishir ya zo. Yanzu wannan aya za ta sake maida ayar da muka karanta na abin da ya shafi ambaton suna ranar haihuwa. To kaga kenan ashe me kafin haihuwar ma ana yi, kafin haihuwar ma. Yanzu nan bishara ce, yubashshiruka bi Yahya, ana maka bishara da yaron har ma ka haife shi, gashi nan sunansa wane, halinsa kaza, kuma mukaminsa kaza, zai zama kaza, kuma yana cikin salihai. Annallaha yubashshiruka bi Yahya, da Yahya, musaddiqan, mai gaskata, bi kalimatin min Allah, wato kalma daga wurin Allah. Me kalma daga wurin Allah? Zai zanto kalma daga wurin Allah abubuwa ne da yawa. Jibrilu ma kalma ne daga wurin Allah, sannan kuma wahayi da za a masa shi ma kalma ne daga wurin Allah. To kaga mai gaskata wahayin da za a masa ne. Sannan kuma mai sayyidan, shi jagora ne, zai jagoranci mutane, zai zama shine shugabansu. Wa hasura, sannan kuma ya zanto kararre, shine ake cewa wanda ba zai aure ba, shine hasur. Na aka samu wannan abu. Wa nabiyyan, kuma zai zanto annabi dan min as-salihin. Kaga roƙo yayi kyau kenan. To amma har yanzu bai san yadda abin zai faru, tunda bishara aka kawo masa. Yanzu abin da fa yake jira, yanzu abin da shi Annabi Zakariya yake jira, ya ga an kawo ɗan a gabansa. Abin da yake jira kenan. Ya ji wannan albishir ɗin, kuma ya ji siffofinsa, to amma ina yake? Ya san shi dai ya tsufa, matarsa ko ba ta haihuwa, to ya za a yi? Kaga yanzu dole ya jira mai a kawo masa. To ayoyin gaba su ne za su yi mana bayani. Na.
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Na. To anan an kawo masa albishir, bai ga ɗa ba, kuma shi ya san ya tsufa, matarsa ba ta haihuwa, sai ce qala rabbi anna yakunu li gulamun. Ya Ubangiji, ya zai kasance ɗa a gare ni ni wa qad balagani al-kibar, alhali na tsufa, wa imra'ati aqir, matata ko ba ta haihuwa, kwata kwata ba ta haihuwa, ya za a yi kenan? Qala kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha. Ka sani kamar haka ne Ubangijinka yake aikata abin da ya ga dama. Ubangijinka zai abin da ya ga dama ya so.
Tare da kai ɗin da matar taka. A ka'ida idan aka kai wasu shekaru, to ana yanke tsammani ga haihuwa. Ko da mai haihuwan ma idan ya kai wasu shekaru, shi karan kansa ya san ba zai haihu ba. Haka nan mata ma in ta kai wasu shekaru ta san ba za ta iya haihuwa ba, saboda me? Garkuwan jikinta gaba ɗaya me ya yi rauni. Idan ta samu ciki ma wahala ne, ba zai yiwu ba, saboda garkuwarta ta ƙare. Ita ma da ƙyar take tashi, da ƙyar take motsi, da ƙyar take abubuwa da yawa. To balantana a ce sun zama biyu. Hanyoyin kai abinci gaba ɗaya sun matse, sun takure, ba sa iya circulating ɗin abinci saboda sun riga sun matse saboda tsufa, fata ta yankune, kaga babu damar mai. A wannan lokacin sai mutum mai ya yanke tsammani. To amma tun da aikin Allah ne yanzu, shi ne ya tsufar kuma shi ne zai yi, to shi Allah yana kashewa ma, idan ya kashe kuma sai ya raya. Balle ma mutum da ransa da komai da lafiyarsa, tsufa ne Allah ta'ala ya ga dama mai da shi ne yaro. Kuma haka ai ya faru da mai Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Annabi Ayyub, Allah ta'ala ɗora masa ciwo shekara da shekaru, har matarsa ma ta tsufa, shi ma ya tsufa, matarsa ta tsufa. Amma Allah ta'ala da ya warkar da shi, sai Allah ta'ala ya ce matar tashi sai muka maida masa ita kamar budurwa. Sannan kuma 'ya'yan da suka haifa suka gusu ma, Allah ta'ala sai ya dawo da su, sai suka sake wata sabuwar rayuwa. Dukansu sai aka maida su samari, da Annabi Ayyub da matarsa bayan sun tsufa. To kaga kenan Allah yana iya maida tsoho ko tsohuwa su koma matasa a cikin ikonsa. To shi yasa sai ya ce yaf'alu ma yasha, shi mai aikata abin da ya so ne ya ga dama zai haka ne. To anan Annabi Zakariya, tun da maganar Allah ne take zuwa masa, kuma shi annabi ne, to yanzu ya yarda kuma yanzu ya gamsu zai haihu ɗin yanzu. To amma yanzu yana buƙatar wata alama. Sai ce qala rabbi ij'al li aya, ya Ubangiji ka sanya mun wata alama, ba aya ba wannan aya ayoyin Qur'ani ba, alama. Ya Allah ka sanya mun wata alama da zan gane matata ta ɗauki ciki. Qala, sai Allah ta'ala ce masa ayatuka, ayarka, alamarka, zaka gani, zaka wayi gari wata ran kana so ka yi magana da mutane ba za ka iya ba, za mu kulle bakinka. Allah tukalliman nas, ba za ka yi magana da mutane ba. To duk ranar da ka waye gari ka je wajen mutum kana so ka masa magana ka kasa, to matarka ta ɗauki ciki, shine alama. Kai, jarraba sai wajen Allah. Kaga kenan fa har yanzu ba sai an ɗan gwara shi. Shi arziki da alheri ba a yawan samun sa bagas. Sai ka ɗan sha wahala. Hatta ko da wahayi na annaba da ake, kaga suna shan wahala. To sai an ɗan jigata kaɗan. Sai aka ce masa Allah tukalliman nasa salasata ayyamin. Ba za ka yi magana da mutane ba har sai ka yi kwana 3. Illa ramzan, sai dai baibanci. To ai ba zai iya ba. Kuma shi ne shugaba, kuma yana da masallaci, kuma yana jan sallah. Amma fa idan aka daidaita sahu, in zai ci Allahu akbar, to murya za ta fita. In zai kama karatun Qur'ani ko karatun da aka wajabta musu a wannan lokacin, karatun zai fito. Kamar irin na mai ina, mutum za ga yana ina da ƙyar, wala ya kadu ya takallam. Wani lokacin ya fara, kai mai sauraro sai ka gaji ma. Amma da zai kama Alƙur'ani, ka ba za ka ji gaba ɗaya bai mai ina. Yanzu kalli wannan bawan Allah Ismail mai duburin nan, kaga da ba wanda ya san yana yin ina.
Saboda da alaramma ne, yana jan baki a wa'azin ƙasa ko ina, kawai jan baki yake, jan baki yake. Ba a gane yana yin ina ba sai lokacin da ya bar jan baki, sai ya koma cin gashin kansa, yake sa kyamara a gabansa yana nasihohi, yana nasiha. To wani lokacin kafin ya furta wata kalma sai ya daɗe yana yin ina, amma da zai koma Alƙur'ani ba, tiryan tiryan yake tafiya. To haka nan shi ba idan ya zo sallah wa mutane zai limanci, to karatu zai fita. Amma da ya yi assalamu alaikum ya gama, to shi kenan in ya juyo ya kalli mutane, idan yana so ya magana da wani ba zai iya ba. To a lokacin Allah ji illa ramzan, sai dai kai musu ramzi, sai dai ka ce kai ce can ɗauko mun kaza irin na bebi, sai dai a yi ta kwatantawa kawai sai an yi kwana 3. To me ya kawo haka? Da ya yi shiru da ya yi shiru da Allah ta'ala ya ce za mu baka yaro, ga siffarsa, ga siffarsa, ga siffarsa, sai ce to alhamdulillah Allah na gode maka, shi ke ɗan da. Amma me sai ce anna ya kunu li wala, ya Allah ya za a yi na ya kasance a gare ni alhali na tsufa, matata ba ta haihuwa. Aka ce duk da haka to da ya yi shiru a nan ma, to da shi kenan kawai matar za ta rikici. Sai ce to shi har yanzu yana buƙatar alama. Aka ce to ok, to shi kenan bari mu ma mu ɗan gara da kaɗan. Da aka ce to shi kenan ba za ka yi magana da mutane ba kwana 3. Ba dai yana son alama ba, kan san shi ɗan adam har kullum wai yana so ya ga zahiri da zahiri. Wani abu ya faru da yawa, annabawa ma haka, Annabi Ibrahim ba haka ya faru da shi ba. Rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta. Ko? Alhali annabi ne, manzo ne, amma me yana so ya game yaqin. Wancan bawan Allah, au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala madha anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha. A gani shi ma da bai yi wannan ba, da Allah ta'ala zai nuna masa. Haka nan Annabi Ibrahim da ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta, nuna min yadda kake rayar da matattu. Kaga a nan Allah ya ga dama sai ya ce je kabari ka kira sunan mutum kawai zai tashi. To Allah ta'ala ya ce to tunda kai ma ka mana irin wannan tambayar, bari mu dan baka aiki. Ya ce to menene? Khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna thumma ja'al kulla jabalin minhunna juz'an thumma da'uhunna ya ce na kasa. Ya kaga an bashi aiki, ya je nemo kaji kala huɗu, tsuntsaye kala huɗu, ya je ya nemo su duk inda zai nemo su. Kuma an masa bayani wanda zai nemo. A Qur'an dai ba a kawo ba saboda ba sai an yawaita ba, amma an gaya masa ya nemo me, ya nemo talo-talo, ya nemo ɗawisu, ya nemo kaza, ya nemo jimina, ya nemo kaza ko agwagwa. Sai da ya haɗa guda huɗu. Aka ce to ka samo su, kaga sai da ya sha wahala ko. Ce to shikenan yanka su, kaga yanka ma aiki ne ko. To bayan ka yanka su, ce fasurhunna, ka cakuɗa su, ka fiffige su, ka yayyanka nama, ka yi fici-fici da su gaba ɗaya, sannan ka yi musu irin na kwaɗo don jagula su. Idan ka jagula su kuma yanzu akwai sauran aiki. Kaga wancan dutsen, kaga wancan dutsen, kaga wancan, kowanne sai ka hau ka kai kashi ɗaya ciki. Bai sha wahala ba? Ya sha wahala. Kowane dutse sai ya hau ya je ajiye kashi ɗaya, can ma ya je ajiye, can ma ya je ajiye, sai da ya kashi huɗu. Kaga ce to koma inda kake. Sun mada hunna, sannan ka kira su. To shi yasa a nan Allah ta'ala shi ma ya masa haka. Ayatuka alla tukallima an-nasa salasata ayyamin illa ramza. Sai aka ce wadhkur rabbaka kaseeran. Amma fa abin da kake na roƙo, kake kiyamul layli kana roƙon mu baka ɗa daga wurin mu, to yanzu tunda mun baka ba wai roƙon ya kare ba, a ci gaba. Eh, ci gaba. Wadhkur rabbaka kaseeran. Ka ci gaba da bauta wa ubangijin ka ci gaba da azkar da kake yi da yawa. Wasabbih, kai tasbihi, Bil ashi wal ibkar, wato yammaci da safiya. Anan wasabbih, anan sai zanto sallah, wasalli bil ashi wal ibkar. Wannan ya nuna mana kenan ashe su lokacin sallah biyu ne kawai, sallah biyu ne kawai suke. Idan suka yi sallah asubahi, to shikenan sai mi sai sallah magariba, shikenan sun gama. Ba azhar, ba la'asar, ba isha, sallah biyu suke yi, shine bil ashi wal ibkar. To anan in ka kalli wannan abu, maimakon a fara da ibkar sai aka fara da ashi, to me ya faru? Haka zai nuna maka kenan wannan maganar an yi ta ne da rana kenan. To yanzu zai fara da ya ci gaba da sallarsa da ya saba daga da yammacin wannan yammacin, ba daina zai ba, ya ci gaba da ita. Sannan kuma da safe gobe shi ma ya ci gaba da abin da ya saba yi. Ala ayi hali, in ma dai ko kuma bayan sallar ka zauna ka yi ta azkar, ka yi ta tasbihi ga Ubangijinka, kana tsarkake shi, duka zai hau, duka zai shiga. In ma sallar ita ce tasbihi, in ma kuma in ya gama sallar ya yi tasbihi, kamar yadda Allah ta'ala ya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam: idza jaa nasrullahi wal fath ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kaga wannan fasabbih din ba sallah bane ba, shi azkar ne, azkar ne, tunda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam already ya riga ya karɓi salloli guda biyar, su suna nan farilla ne. To amma wannan ƙari ne a gare shi. To kaga shi ma ta iya yiwa haka din ne, ta iya yiwa ƙari ne na azkar akan sallolin da yake yi. Nan Allah ta'ala ce salasata ayyamin illa ramza. A wani wurin kuma Allah ce salasa layalin sawiya, ko a cikin suratul Maryam wannan magana ta maimaita. Amma a can Allah ta'ala salasa layalin sawiyan, nan kuma salasata ayyamin. Yanzu sai ka hada da wancan ayar, kar a ce wai kwana uku wataƙila za a tsallake. A'a, to ka koma suratul Maryam sai ce sawiyan, a jere, a jere za a yi. To da haka sai mu dakata a nan. Abin da muka karanta daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu cikin lada. Abin da ne kuskure kuma, Allah subhanahu wa ta'ala ya roƙo gafarta mu da ni da ku gaba ɗaya. Wa sallallahu sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.